Matasan, wannan fitinar da ta fara tasowa a duniya daga Makka da Madina ta taso, fitinar Boko Haram. Daga Makka da Madina ta taso wannan fitinar fiye da shekaru 20 da ta wuce.
Musu. Amma tarihi a Najeriya bai taɓa kiyaye record a duk Afirka gaba ɗaya, ba a taɓa samun record inda Ahlus Sunna suka taɓa zuwa suka auka wani saboda suna da saɓanin fahimta da shi ba. Mu rigimar mu da baki muke yi, mu sunkurun mu da hujja muke yi, mu ɗauki ba daɗin mu da aya da hadisi muke yi. Ka faɗa mu faɗa, jama'a suna da hankali su gane inda gaskiya take. Dama idan baka da nasi to sai ka haɗa da naushi. Haka ne ko ba haka bane? Amma mai nasi yana naushi? Mai abun faɗa yana faɗa? Mai abun faɗa baya faɗa. Mai nasi baya naushi, mai baki bai sa baka. In ka gance a kawo kibiya da baka a harba, to babu aya babu hadisi ne. Wannan ne yasa mu iya mafi girman hukuncin da zaka mana ka ce a daina sauraron mu, a ce ku kuskura ka saurare su, zaƙin bakin tsiya ne da su.
Cikin Ahli Sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka, bai rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani. Da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
Su abinda sun kace Jama'atu Ahlus Sunna lid da'awati wal jihadi, jama'a ne na Ahlus Sunna. Kaga 'yan uwanmu ne, don mu Ahlus Sunna ne. Don ga 'yan Boko Haram 'yan uwanmu ne, kaku kyamace su, 'yan uwanmu ne Ahlus Sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su, mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure. In mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ne ba, a'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi tare. Don haka 'yan uwanmu ne, mu ba za mu yi.
Allah kan jarabi mutane da sharri ko da alheri don ya jaraba su. Boko Haram ɗin nan jarabawa Allah ce mana da sharri, amma kuma tana da amfani, tana da amfani. Eh, jarabawa na da amfani. Ba gara Allah ya jarabe ka, ba gara Allah ya jarabe ka da musiba ta dawo da kai kan hanyar bautawa Allah ba.